Ya to. Masha Allah. Za mu tafi makaranta kuma. Akwai wani yaro da aka mun ne wani sangartacce, yau zan gigita shi. Alkura bulala 40 na siya da sai ta karya jikinsa. Zan fita sai na je kuma abin da yara suka rage na bara, to sai aka miki ki dan lashe ko kuwa.
Wai ni kullum malam sai abin da yara suka ci suka rage sannan zan ci a gidan nan.
Ke ku kina bani mamaki. Na ce miki ki dinga min halin tsohon matata. Aisha ɗan Kano, Allah ya gafarta mata, baiwa Allah.
To ai ni ba a yi haka da ni ba.
Iye? Shi ba mun naki bai miki bayanin halin na inda yake ba? Ai ni sai ni almajirai abin da suka yi bara shi suka ci suka rage shi da ake kawo mata na kuma su lashe. Ah!
Gaskiya malam, haka ba adalci ba ne wallahi.
Hakin ban dariya wallahi tallahi mata malam, yau Laraba nama za a ci. Ai zo ne ki riƙe ai.
To Allah kiyaye.
To abi na ɗau.
A da lafiya.
Madalla.
So nake ka gyara halayenka. Ka koma mutumin kirki. Yadda ka taso da ba wani abin nan ba abin da kake yi na rashin kyautawa.
Yawwa gwaggo.
Amma yanzu halayenka duk sun canja, me yasa?
A'a gwaggo. Yanzu fa ba wani abu da nake fa face kawai yan hana ruwa gudu suna zuwa zo su ce da ke na yi kaza kuma ban yi kaza din ba. Sai wannan ya lallaɓa ce na yi kaza kuma ban yi kaza din ba. A'a, sun ga cewar kina ta sa min albarka. So suke ki kukuta ki taimaka ki min baki.
A'a, ba zan maka baki ba. Duk da haka shi yasa nake ƙara nusar da kai. Ka dai yi tunani duk abin da ka san kana yi mara kyau, ya wala ka daina. Ka ji ko?
Kwanan nan ma zan fara zuwa masallaci. Kin ga zan ba su kunya.
Alhamdulillah.
Zan je sallar asuba a masallaci.
To shi kenan.
Zan je azahar a masallaci, la'asar a masallaci, magariba a cikin jam'i, isha'i ma sai na ji an yi da ni. To kin ga daga nan na kunyata su.
Alhamdulillah.
Ko kuwa?
Haka ne.
Kuma duk wanda zai gaya miki halina a garin nan kowaye shi bayan ki.
Gaskiya ne.
Ke kika haife ni tun ina zanin goyo kike ta ɗawainiya da ni. Aka zo kika sa ni a makarkata duk da ban yi karatun ba. Kike har gobe biki daina ba. To kin ga ba wanda zai gaya miki halina. Yanzu kin ga na shiryu kuma na sake shiryuwa. Zan samu ƙwarya ma in kaɗe mangwaron nan gaba ɗayan zazzage shi in wannan. In ɗauka kai na kai kasuwa sayar.
Ka kwada kayi abin kai.
Habba gwaggwa, ai in Allah da za mu baiwa mara kunya.
Yanzu dai kayi alƙawari ko?
Na yi alƙawari.
Yawwa, to kaga ka san da keke kake hawa ko?
Na yi Ga ta can.
Yawwa, to ya lalace.
Gashi can ba taya.
Ba taya.
Kin ga za a canza masa siddi ba tayar gaba. Kacar ma gashi na ruwan sama ya dake ta.
Gaskiya.
Ya gwaggo, a gyara miki keke na gwaggo.
Yanzu abin da nake so da kai ba gyara maka zan yi ba.
To.
In dai kai alƙawari kuma ka canja halinka, mashin zan sai maka. Babur.
Gwaggo. Limfan kenan ko?
Shi fa.
Allah ya saka da alheri gwaggo, Allah ya ja ku. Wallahi tallahi gwaggo ne miki alƙawari na daina.
Kai da ka ba mara kunya.
Zan ba su.
To shi ke.
Tun da kika ce zaki sai min babur ni kuma zan ba su.
Ya wale? Ya wale?
Na'am malam.
Wato baka jin magana ku? Na ja kunnanka, na ja kunnanka wajen zuwa makaranta. Kullum baka jin magana kai. Ina makaranta kuma yanzu? Shige.
Ina?
Cikin makaranta.
Nan?
Ciki.
Ɗaki na malam.
Iye?
Ai wato malam yanzu. Baba ta ce take min shashaka sayarwa. Shashaka da yar bagala jawanin rogo. Har da yar tsala da iloka nake kai ba can bakin rima asibiti. Malam ina zuwa za a wawashe.
Iye?
Ye!
Allah sarki.
Shashaka ce ta sha manja.
Ka je surtu wala daina wala sa ka ta ƙarfi ko?
Kana zuwa sai in tsakura mata har wa wasu ake malam.
To bari in na maka shashaka yanzu nan.
Makarantar Bosho.
Je zuwa dan malam.
Gagararre sai gagararre, fitinanne sai fitinanne. Mara kunya, mara kunya ne magani na saku kai wa Bosho. Makarantar Bosho, Bosho, makarantar Bosho, Bosho. Ga Bosho, ga Bosho, ga ɗalibai na sa. Fitinannu, fitinannu ne ɗalibai na sa.
Abasa wa tawalla an ra'ahu a'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka.
Ina zuwa, ina zuwa. Shi Qur'ani ba sauri ake ban ana karanta shi. Abin da ya sawaka a bakin ka shi za ka yi ta juyawa, kai ta juyawa. Waɗannan ayoyin guda biyu da ka karanta, tsaya mu je ƙara maimaita mu ji.
Abasa wa
A kai, idan za ka karanta Qur'ani sai ka yi bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Abasa wa tawalla an ra'ahu a'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka.
To, ka tsaya a daidai nan gurin. Kai, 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 kai. To a nan za ka tsaya. Ka ji ko?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ina yake? Ina dan wannan ka?
Ai malam, mutane ne suka rufe mu da duka.
Shi ya wannan ne isa suka rufe kun duka?
Shi mu muna tunanin ya riga ya wuce, ashe wani gun ya makale ya tingi mana ihun barayi.
Barayi kuma?
Wallahi shi da mutane suka ci a kan
Mutane? Mu za a yi wulakanci?
A ina ne?
Ku zo mu je gurin.
Wajen duka wuya ne.
Su mutane suna gurin ko sun tafi?
Wallahi sai karuwa ma suke daɗa yi. Wallahi sai daɗa karuwa suke ta Wallahi.
Jama'ar? Da abin duka a hannunsu?
Ina ƙoƙarin fice suna karuwa, ina ƙoƙarin fice.
Shi ne na ce da abin duka a hannunsu.
Wallahi da guduma, wani da katako, wani azara.
Azara. Da rashin imani. Azara kace?
Ni abin da nake ji ba Allah ya sa ba su na ƙasa shi.
Amin, amin.
Duka suke ta mun gabas da yamma, kudu da arewa. Ba na ne ba a gane mutanen da suke duka na.
Malam, yanzu ya za a yi?
Eh? A abin da yake faruwa. Kaga yanzu mu rintuma mu je an ci hadda kyami.
Kar mu je ai bi babu.
Wani ina jirga ma kyami sai ka ji ana yi.
Ba kana da dafa'i da jalabi ba malam, ai ka jaraba kawai.
Shi kyami ba ruwansa da jalabi.
Alamatu al'unun. Al'unun na alamatu.
Ye?
Al'unun.
An shimfiɗe shi da kyamin za a yi masa alƙunutu? Wa za kuma za a yi alƙunutu? Bayan sun kwantar da shi da kyami.
Malam.
Ka ji ka.
To malam, ai kada a kashe shi.
Kaga yanzu ka je nan gurin.
Ina jin tana nan.
Tana nan, tana nan.
Ko tana wajen tuya.
Kwarai kuwa, wani tuwon kusai.
Salamu alaikum.
Wai waye zai balla min ƙofa? Malam. Sannu malam. Sannu malam.
Ba gaisuwa ce ta kamu ba.
Lafiya?
A gaskiya fi sabilillahi hajiya. Makaranta ta ba makarantar koyar da rashin tarbiyya ba ne. Makaranta ta koyar da tarbiyya muke yi. To ɗanki zama da shi zai jawo a ci mutuncin mu, a ci mutuncin almajirai. Ko a kashe almajirai, a kashe ni, a kashe almajirai na. To ba zai yiwu ba.
Malam, mai dan nawa idan Allah.
Gaya mata abin da
Ana cikin karatu malam ya gansa yana yawo a gari. Ya ce masa ya bai zo an zauna an karatu da shi ba, sai ya nemi ya masa rashin kunya cewa ke kike dora masa awara da shashaka. Shine malam ya tura mu mu je mu kamo shi, ya mana ihun barayi. Yanzu haka da kyar ni ɗin nan na sha, shi ɗayan kuma an riga an baje shi. Ko menene zai iya faruwa?
Ya ce ke kike sawa ki a gasa masa shashaka, a gasa masa awara,
Da awara, wai da kantu.
Da yar tsala ya kai bakin asibiti.
Ni?
Haka ya ce mana.
Talla ya fi karatu kenan.
Ai ni ma na ɗora masa talla sai lokacin da ba makaranta.
Zance ya tabbata.
Ina tura shi karatun
In kin iya karatu ki koya masa. In ba ki iya ba kuwa, koya masa yadda ake shaka.
Malam, dan Allah malam kai haƙuri, malam ji ka tsaya mana. Dan Allah maka bayani, haba malam.
Malam ne zai tsaya muke Yanzu ne.
Dan Allah.
Bayan wannan bayanin da ya miki.
Ko baka jina ne magana nake baka kana sunsun da kai. Dan me yasa ka kiyaye ni fa? Ka kiyaye bacin raina ya wale. Me yasa zaka je ka kai wai almajiran malam ihun barayi ka sa a rufe su da duka a ji musu rauni?
Su dan me za a yi min haka? Ke biki ji bane? Wai a ce kamar ni? Godo wai har malam ne zai ce wai su zo su kama ni a sani amari. Ai kowa daman ya ɗebo da zafi ai bakinsa. Allah ne ma fa ya rage wa ya zaki. Da Allah ya sa sun saman da lauje. Da na riƙe lauje duk wanda na samu sai na ƙula masa kai da lauje.
Wato ni kake ga haka kenan ko?
Magana ce dai kawai ne.
Tashi ka rufe ni da duka to. Tunda kai baka son faɗa ko? Tashi ka rufe ni da duka to. Ko baka ji ba?
Gwaggo, me aka gama a gidan nan?
Me aka gama? Inda kake yawon naka ba abin da ka ciyo a can?
Dan girma Allah ki ce mun an ƙare abinci.
Kamar ka yanzu yawanci su suke ci da gida, suke ci da iyayensu. Sai musu komai, sai musu sutura, amma ban da kai.
Idan da ya ware wata ran zan taimake ki. Gwagu kenan zan ɗau kwano. Dan na ga zan shiga na zuba abinci na.
To ka shiga ba abin da zaka tarar tunda baka ajiye.
Ya? Gwagu kenan. Ni dai kawai zan zuba, ko bata dahu ba shinkafan nan zan tsama.
Ka gani. In ka gani sai ka tsama.
To an kare miyar ta sauka ko kuma tana kicin din?
Kai take jira.
Masha Allah. Wato abin da yake bani mamaki matan malam. Har abadar duniya shi rashin ilimi masifa ne. Wato iyaye wai sun kasance yau shi kenan sai mutum ya tattaro yaro, ɗan ƙaramin yaro da bai wuce a jefa shi a baya ba. Ɗan ƙaramin yaro da bai wuce a goya shi ba sai a dubo shi wato makarantar allo. Yanzu a makarantar nan tawa akwai yara 'yan gudar gudar gudar, wallahi wanda sai ka goye biyu. Amma an baro su daga gaban iyayensu da ƙauyensu an kawo su, kuma babban baƙin ciki. Wai mutum ka yi wannan abun, maimakon ka dinga ɗan zuwa kana diban yaya lafiyar ɗanka take, a'a yaya tarbiyyar ɗanka take, a'a.
Haƙuri za mu ci gaba da yi. Tunda ka ga ɗan koyarwar nan ma da muke, lada muke samu.
Wallahi tallahi haka ne.
Kuma ka san ɗa duk ɗa na kowa ne.
Da kowa ne gaskiya.
Allah zai shirya mana kawai.
Insha Allah. Allah Allah ba mu da ke dai abin da ke so da ke dan Allah dan Annabi duk abin da ya dan rage ko ba gaskiya ba, idan yaran nan sun dan bullo haka a ba su, domin wani lokacin ba sa samun abin da za su ci. Ina jin wani yaro shekaran jiya ya zagaya ya zagaya bai samu ba, ce ake kai gwamma ma azumi ya zo. Billahi allazi la ilaha illa huwa da kunya na ji wannan hankali ne tashi. Allah sai ya tambaye ka duk ɗan da Allah ya baka a duniya, ko mace ko namiji.
Tabbas wannan haka ne.
To sai fa Allah ya tambaye ka dukiyar da Allah ya baka, sai Allah ya tambaye ka ita. Kwandala kwandala Allah zai dinka tambaye ka ya aka ka tara ta, yaro kuma ya aka ka tarbiyyantar da shi. Amma mutane babu wannan tunanin. Shikenan da ka haifi yaro, babban bakin ciki da za a ce yau in aka kawo yaron kuma za ka dinga ɗan zuwa, a'a yaya wajen kwanciyarsa, tabarma ce ko menene ka gani, abincin da yake ɗan ci ina samu. To wallahi wani yaro sai kiga sai ƙarfe 11 dare zai ɗauki kwano wai ya shiga zagayawa, wai yana neman abincin da zai ci. Yaron da bai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To haka ba ki yi. To kin ga wannan, kai kuma malami an kawo maka yaro 10, 20, 30 a gidanka, baka da abincin da kai kanka din ma dai kara-kara kake yi. Kin ga kuma matsala ba gaskiya ba.
Da haka ne wannan dan wannan.
Amma wai ba sai.
Ina jin ka.
Waya ne na ga fa kwana biyu fa garin ni gaba ɗaya wallahi gaba ɗaya fa ni yanzu garin nan ma yayi wata iriyar rufewa, wallahi ba na wani sha'ani nake ji ba wallahi.
To ai kai ɗaurin demar minti ya maka. Ni fa garin ma fa gaba ɗaya fa ni fa rungumar karan kurma yi min fa. Allah kwa ya ta kwaikwaye ya baibaye ya kadan da ne gaba ɗaya. Kaga na je ɗakin Hajiya Gyatumata kenan. Duk wani guri da take ajiye wasu ‘yan kuɗaɗe da ragaya na duba, da wata malafa ɗan guri a daidai da take ajiye kuɗi. Duk na duba ba komai.
Ka duba kwalla?
Na duba kwalla fanteka.
Ka duba gwagwayi?
Har gidan kakata na je can tsallake.
Ka ɗaga
Na yi alwala kamar sallah zan yi. Nan na zauna kan sallah ta na ɗaga sallah na lalleka na shafa ba komai sai carbi.
Kai banza ne.
Na shiga kicin kamar zan mata girki.
Akwai tukunyar ƙasa ka ɗauka ka fasa akwai kuɗi.
Kai da Allah gafara na.
To me?
Kai ana magana ta masu hankali. Duk wata roba sai dan duba ban ga.
A ɗan Alhaji masu kuɗin fulawa. Kwana biyu ɗan Alhaji tun shekaran jiya.
Wannan
Ɗan Alhaji muna ta labari gari ya ci wuta.
Billahi lazi ga maka daga ɗaurin aure nake.
Ka gan mu muna ta ana ta ƙurasa ya za mu yi da wannan.
To ina maganan ɗan
Garin nan ya ci wuta. Kai ga ka ɗan Alhaji ka san abin da za ga shawara.
Ni gaba ɗaya
Ka kai ni kantin Alhaji ka ce da ni wannan sabon ɗan dako ne mun yi karatu da kai. Idan an ɗauke ni idan Allah ya sa na shiga na ga suto na ga gurin da Alhaji yake ajiye kuɗi tunda kai ba zai amince da kai ba. Da abin da na wawuro zai raba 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 biyu za mu yi.
Bari. Billahi lazi in gaya maka zuwa nema angon ma. Na je wai a zuwan zan masa irin munna ɗin na ɗan yi dabara na sa hannu cikin aljihunsa. Kawai sai na ji ashe duk boge ce abin. To ni yanzu ma babban abin da yake damuna ma dan Allah yunwa nake ji ku taimaka min.
Ga ruwa, ga bakin ruwa.
Ina ce maka kallon ɗan Alhaji ashe kai ma duk yaƙin ruwa ne ya samu sakaina?
A gona shi za ka karɓa sai ka ji kalif kai ɗif a sama ba ka da wata yunwa.
Kai ne lif ɗin ai.
Eh. Ni
Shi fa tun da ka sha madarar suku da ɗin nan fa kai ma baka san ma me muke ba.
Ka san matsala ta? Wallahi tsoho kawai nake hange a bayan kanta.
Tsohon Tsohuwar kujera ko Tsohon ka?
Tsoho na mana. Tsoho na. Eh, ba na Kuɗin raguna da take sarawa na kwashi.
An kama shi ne?
Sauran na gan shi na sai da zabi.
To kaga akwai danko wallahi zan sai ma danko.
Allah kaga da Allah rabu da shi wannan ba daidai yake ba.
Ni fa na iya zabi fa in na sai masa danko.
Ka ji fa ice kuɗin raguna. Ye? Ya ce kuɗin raguna ya ce kuma yanzu ya gan shi yana sai da zabi.
Ba kai
Ya bai san ina yi ba. Da Allah ku rabu da shi ba.
Wai yanzu ku me ma solution ne tukunna?
Ye? Yanzu shawara guda ɗaya ce. Ka san wannan yanayin da muke ciki fa. Shi ne fa magariya ta nuna biri ya maka.
Sai mu kai awaki.
Ga bikin zuwa babu zai.
Mu kai awaki kawai.
Ban gane
magarya. Aka ce ka ɗaure akwai ka gindin magarya shikenan. To sai ka ɗebi awaki ka kai gindin magarya.
Ka ga ɗazu kai magana kamar ta masu hankali. Wannan ce ba ta ɗauka ba.
Ai ina gaya muku ni tana gare ni mafuta. Kaga lungun nan?
Kai ka san lunguna.
Kaga lungun nan? Wallahi shi za mu tare yara suna yawan gifta da yan dubu dubu.
Kai ga shawara. Mu riƙe ganye kowa ya karya ya riƙe. Mu hau kan titi mu riƙa zage-zage. Za a tsaya tambayin mu me dalili. Kaga sai mu faɗi manufa ko?
Ba da ni za a yi ba.
Ala.
Lokacin da hukuma za ta rinka bin ku ɗaiɗai da ɗaiɗai tana kamawa tana lodawa a mota tana kai ku ana dawo ana kama wasu. Kai baka san wannan ba.
Gaskiya ne.
Ai ka rabu da hukuma.
To mu sa ganyen akan mu mu yi yajin cin abinci.
Ye?
Kawai eh.
To kaga in haka ne mu sa ganyen mu na mu yayyanka mu dora shi akan wake da shinkafa.
Da za ka
Ganyen salak, ganyen salak.
Sannu malam.
Ina gajiya.
Ba gajiya malam ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
To malam ga na sake dawa malam kaina bisa wuya na malam ka yi haƙuri. Don Allah malam ka taimake ni. Duk inda Yawale yake ka sa a kamo shi ko ta wani hali malam don Allah ka taimaka mu.
Idan ba irin mu ba sa wannan yaron a gwadaban da za a yi da zai hau sarar da masaki sai an tona.
Gaskiya ne.
To amma abin da nake so da ke to amma in ya zo gabana insha Allah zai hau sarar da masaki.
Duk taurin kansa.
Insha Allah.
Malam a taimaka mu malam.
To ba dan kuma kin nemi kin kawo kuka ayo abubuwa wanda ni nake ganin abu da amma akwai wannan ya to
Malam a taimaka mu malam.
ba komai ba komai ba komai in dai ni ne in Allah ya yarda ki ɗauka yaro ya hau siratal mustaqima ya gama.
Ka taimaka mu. To malam Allah saka da alheri malam.
Karki ji komai.
Duk taurin kansa in ya zo nan.
Malam.
Duk taurin kansa in ya zo nan. Duk kangarewan
Ba na mantawa zuwa na gaba ta tsakiya lokacin na saurayi akwai wani yaro da ya addabi mutane a gaba ta tsakiya. Zuwa na ina zuwa in aka ce miki rana ta yi a gaba ta tsakiya to ina fitowa ba kowa kowa gudu ake yi. Amma ran nan ina fitowa aka yi min bayaninsa ya fito zai yi min shiru na fita na kalle ya ce kai zo nan tun daga gaba ta tsakiya hannun Kano muka zo a ƙar.
Ba shi ne wanda ka ce da ka ce biyo ka yi dingiban ka ba tun daga can kuka zo nan da ba igiya ba mari ba komi. Ai malam ban manta ba.
Kai
Ai tun da ka rubuta min wannan hatimin karatu. Duk abin da ka faɗa zama yake.
Wayo Allah.
Wallahi.
Kai.
Alo. An baki.
Bauzal alu da an baki wauzal alu an baki wauzal.
Ya gida. Ya aiki. Sannu zuwa. Kai! Kai! Ba ku bako ne ba ne? Shi Qur'ani na san ana yin sa lokacin da kake ta karatu Qur'ani, to in za a shiga wani sha'ani kuma na zance sai a haƙura da shi tukuna sai an gama. Wannan faɗe i da kansa i gaya mana wannan. Ba a san ana karatun Qur'ani ana surutu. Ko ka ɗebi Qur'ani ka shiga kasuwa ana hayaniya ana ciniki wa'in suna ashar, sai kuma kana kwararo ayi Qur'ani zai ce kasuwa wani ya lafto ashar. Amma kai kana karatun Qur'ani akwai hadari. Yawa in za a yi sai a ɗan daidai ku ɗan ara mun lokacin nan Allah. Alka ta ma sa lafiya.
Allah ya gabata al'amari ya kawo ni. Ka san shi labarin duniya. Al'amari musamman inda na alheri ne.
Gaskiya ne.
Baya ɓuya. Labarin ka ya zo kunne na. Wannan makaranta komai an gaya mu. To ni Allah ya gafarta malam, Allah ya jarabe ni da wani ɗana. Kangararre ne. Iyaye na ni dai kamar na yi na gama. Amma Allah ciki wasa da bai shiri ba. To nake so dama a je a kawo shi nan makarantar ka. Daidai gwargwado duk abin da ya sawaka ni dai a duniya burina a riƙe min shi ya koyi tarbiyya kuma ya sauke alƙur'ani.
To an gama.
Yawwa.
In dai yaro izo nan to mu insha Allahu rabbi muna bin yadda duk za mu bi.
Haka aka ce.
Mun tarbiyyantar da yaro.
Haka aka ce.
Eh, kana kawo min shi.
Allahu akbar.
Rana ɗaya zan gigita shi da bulala.
Kyau.
Gigita shi da bulala in hautsana masa hankalinsa. In tarwatsa masa kwakwalwarsa.
Alhamdulillah. Ai ma na
Gigice illa zakansa. To wan shekare kuwa to zai nutsu. Amma wannan yaro da kake magana zan gyara maka shi. Insha Allahu rabbi. Eh, akwai ka'idoji da akan bi wajen yin wannan al'amari. Akwai 5,000 da za a bayar na ainihin sadakar tarbiyyar wanda da wannan yaro. Sannan akwai buhun shinkafa irin mai dokin nan wacce ta kaɗin nan.
Ba ta Hausa ba?
A'a.
To.
A'a, ta turawa. Eh, sannan akwai madara ta gwangwani mai ɗan saniyan nan. To ita ma za a kawo kamar rabin kata. Sannan a nemo gero irin na mai aduwa shi ma a dako shi.
Sai a canza sai ko a je ko.
A je a can mai aduwan.
To shi kenan.
A je a siyo a kawo. To haka za a tattaro a kawo duk akan wani yaro. To in Allah yarda.
To malam.
Ran da ka kawo min shi na gigita maka shi. To wani shekare ko zai shiga taitayinsa.
Ai malam ni abu ko aka haka.
A ba komai. Ina ka ci kai. Kai kuna ina? Ku zo mana.
Allah shi ƙara kusanci.
Allah gafarta malam.
Za ku bi shi.
Na.
Akwai yaro da za ku taho da shi yanzu.
Na.
Yawwa.
Allah gafarta malam. Yaron ƙato ne fa ba.
Ko ya kai girman giwa ka haɗa su da shi.
Ai ba ko ya kai da goron dutse mu za mu iya masa.
Masha Allah.
Insha Allah. Za mu ci kwaikwaye shi mu to da shi insha Allah.
Madalla.
Tamamu.
Allah ya.
Hello.
Aure. Dama gidanku da darbejiya?
A? Ka ji wa ya ga maka magariya ce ba.
Garɗa garɗa da ku ba ku san ku nemi na kanku ba ko? Ku ba ku da aiki sai cin abinci, a je a gama yawo a zo a ɗauki abinci kawai a ci. Ga sa'annin ku nan suna ta aiki a cikin gari suna neman na kansu. Ku ba ku da sana'a sai yawon banza kawai sai a zo a ɗauki abinci a gida a ci.
Kawai addu'a za ki mana umma.
Addu'a ana muku kullum. Ana muku fatan Allah ya shirye ku. Kuma sai ku taimaka kanku ku shiryu.
Da su din duk ɗaya ne kawai. Kawai irin kusa a guru ne.
A kai. Karfa ka rena uwata fa. Ka san cewa uwa uwa ce, karka min lalata ba.
Haka ne ba.
A, ai kawai.
Umma ta umma ta mama.
Darasinsa darasin.
Kin haifi jarumi wallahi.
Wannan gaskiya ne.
Kawai.
Amin.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajiya.
Na'am.
Mun dawo.
To.
Rabuwa duniya. Ai.
Tashi, tashi, tashi. Tashi mana.
Gwagwa.
Tashi.
Kaga.
Rabu.
Daga shi.
La
Rike gugu. Rike gugu.
Kai shi ku ce malam a sa mishi mari.
Mun je Ka wanke hannu.
An gama.
Ya fi wannan yawon da yake gara a
Tauyawa ne, tauyawa ne. Wuya a gangare, wuya a tudu. Wallahi na san sai ka dawo yawa ne.
La
Je da Allah.
Ka tashi ka tafi gidanku.
A gidanmu ne.
Tunda shi dan masu gida an tafi da shi kayan ma sai ka san inda dare ya maka ko ba haka ba.
Gagararre sai gagararre, fitinanne sai fitinanne. Mara kunya, mara kunya ne magani na saku kai wa busho. Makarantar Bosho, Bosho, makarantar Bosho, Bosho.
Haba. Dan Allah kai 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 Haka duk ka buka kumbura min ciki da Allah.
kai kai kafa ta ba. Me haka? Wallahi kashi nake ji.
Ka samu kwanan nan wake da shinkafa an haɗo gajala na banza kana ta iba. Gashi nan duk ka kumbura min ciki.
Wai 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 bai bai
bai bai.
Bai kashi A kai wal a wallahi tashi.
sai da safe.
Dan Allah ka tashi. Dan Allah ka tashi. Dan Allah ka tashi mu je ban daki. Ban daki dan Allah. Ya haƙuri.
Tsaya da Allah ba zan je ba da Allah.
Dan Allah.
Haka kurin kai ne kake jin ba hayan kuma ni zan je kawai yi zake ban ɗaki.
To ba zan nemi alfarmar ka ba.
Saboda Mariya haɗa muke.
Tashi tashi tashi. Tashi tashi da sauri.
Kuma kana nufin masan zan shiga in tsaya tsakaninka da Allah.
Ka tsaya.
Ban ɗakin zan shiga in tsaya ina tsaye kana tsugunni saboda kawai Mariya haɗa mu da kai.
To kashi nake ji. Ka zo mu je dan Allah.
Mai gumbusho. Gagararru ne su makarantar
Daure daure.
Daure ba.
Mu je ban ɗaki.
Ai daga nan babu ta kuɗe ba zan ƙara ba.
Gagararre sai gagararre.
Mu je ban ɗaki.
Na Me ya ba zan raka?
Hayaniyan me nake ji ne Me ya faru ne?
Haka kurin kaga fa ina muna bacci fa haka kurin.
Wallahi kashi nake ji kuma nace raka ne.
Kaga na farko muna kwance ya hana ni bacci. Ya yi tusa ba adadi. Ya kumbura min ciki kuma yanzu ya ce bai ba haya yake jin raka shi ban ɗaki.
Don Allah don annabi ka taimaka masa. Ka taimaka masa dan Allah. Umarni ne na Ubangiji. Ubangiji ya ce ta'awunu alal birri wat taqwa.
Birni ake takawa.
A'a ba haka ayar take nufi ba.
fassara take.
Eh yawwa tana nufin ku taimaka junanku da kuma jin tsoron Allah da kuma biyayya ga Ubangiji.
An gama.
Yawwa.
To zan taimaka.
Ba haka ake yi ba.
Zan taimaka ma.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu akhul muslim.
Kaji babbar magana.
Musulmi dan uwan musulmi ne. Ka taimaka masa kuma ya ce ahibba li akhika ma tuhibba li nafsika.
Ai ba wani dori akan maganar Annabi.
Dan uwanka abinda ka so wa kanka.
Wannan gaskiya
In kai ne ba haya ta kama ka shi ma sai ya taimaka.
Kai tsaye dai raka shi ban ɗaki.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna takaitaccen tarihin mikiya. Shirin da zai kawo muku takaitaccen tarihi akan mikiya da yadda take shigowa cikin gari, da yadda mafarauta suke yi mata kwanton ɓauna suke kama ta. Ku biyo ni domin jin amsoshin wannan tambayoyi. Daga ni Mustapha Muhammad Adam daga tashar DZ Hausa TV. Baba, wata 'yar tambaya muke so yi maka akan takaitaccen tarihi akan mikiya da kuma yadda take shigowa cikin gari da yadda mafarauta suke kama ta.
Eh to, mikiya yi tarkonta da akwai tarkon da ake kama ta.
Kamar wani tarko kenan baba?
Ya sai kamar yawa ake kuma masu kauri ne da tsara. Kuma a lokacin Allah ji kan mai igiya, ga mai igiya ga sanin ungo.
Baba, ko aka dan bamu labari akan wane ne shi mai igiyar nan?
Mai igiya a nan Tudun Nufa yake.
A cikin garin Kano kenan.
A cikin Tudun Nufa yake. Sannan fa wannan rimin na kurkuku. Sannan duk a gidan sarki akwai su wannan mikiyoyi.
Akwai mikiyoyi kenan a cikin.
Daga kutar take zuwa nan. Dutsen Kusassasi. Ko ba ka ji ana faɗa dutsen Kusassasi?
A ina ji ana faɗa.
To akwai mai shekara 200, akwai mai shekara 100 da wani abu.
Za ka san da ita duk ta je mi, ta je mi, ta je mi, ta yi sabon toho. In aka gama adadin shekarunta sai ka riƙe baki.
Ita mikiya ɗin.
Ba mai shekarunta a duniya. Mikiya ba?
Ita mikiya wato tsawon rai gare ta.
Akwai mai sama da mai shekara 200 ma.
To baba, in ta shigo cikin gari ya mafarauta suke kama ta, wanda hanya suke bi ko kuma in ce wanne procedure suke bi domin kama ta?
Ita abin da ake lokacin sannan da da ne ma da kaga da sai a nuna ma. To yanzu kuwa tun daga yaƙin basasa na gida da ungulu da mikiya da suka
Suka tashi
ya zama suka zama a wajen sojoji abinci a su suka ringa harbiya suna ta abu. Yanzu kana ganin ungulaye?
A ba na ganin ta ba.
In kai sai kai tafiya kamar mil 10 ko 30 a wani ɗan ƙauyen za ka ringa ganin su ɗaya shi ɗaya shi. Da ku ai inuwa suke wa mutane ma rumfa. Ma mace ga nan suna yin shayi za ka sun yi rumfa.
Haka ne.
Eh, ka ga sun yi inuwa. To a lokacin da ake wannan tarkon mikiya, shi tarko mushen da za a tafi tarko da shi za ka shiga fita daga cikin gari, to jan su ake a ƙasa.
Eh.
Yanzu wannan kaga wani a guje sai ka ja ta ko?
Eh, haka ne.
Da wanda niyyar tarko tana sai ka ringa je da kaɗan jaki kai ya ko doki haka aka ringa jin nauyi.
A hankali a hankali.
Ya saboda kwankwaman mikiya.
Ita mikiya ai saurin hange ne da tana da hangen nesa aka ce ko?
Eh, saboda kwankwamanta.
Amma wata karin magana ake
To shi ne aka ja jinjirin ɗan akuyawa fa in dai da niyyar tarkon mikiya ka tafi, in dai ka kama ana kana fita daga waje bayan gari daman sai da igiya sai a kama jan.
Sai a kama jin.
Kaga in kana ja ungulaye za ka ringa haka a sama, sannan da ungulaye suna kallo su ga inda za a je a jefa. An je an kaiwa wajen da za a yi tarko, ana jefawa kenan, ana jefawa ungulaye sun soma cida suna yi lau lau an suna sai a shiga ɗana tarko.
To a haka ake mata tarko a kama ta.
Mushen ina tsakiya an ɗana tarkuna ta ba za a ga tsuntsu a
sama ba.
To mikiya fa dan wajen dawa suna yana ce tsuntsu dan hawa ana zuwa ka tafi tarkon baka tawa ko ta towa suka ya ce ga tsuntsuna da fa ga tsuntsuna an yi yan rumfa kamar nan an mata yan rumfa haka da ana in ka jance da fa ga tsuntsuna to shikenan kwa sai da cikin wannan abu yayi lif ga gorori a je riga shirga. To shi ya to da ya tayo tuhu zai ga kula sun dare saboda masu waje sun zo ai manya sun zo ja ba za su kauce.
Sai yara su gudu.
A mikiya Allah bala za a ce jinjimi namijin miki ba.
Babban kenan namiji.
Namiji in ki kana can za ka dinga jin tafiya sanya ya kwatal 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 sai ka ga ta wannan tsuntsu ban ba shi kaiwa ba, wannan tsuntsu ban ba shi kaiwa, ana wutar ko kirari ba wannan tsuntsu.
To baba,
kaiwa ba. To can in ka ga ana haka to an ɗauka an ka zarge kafa.
An sai shi.
Ya shiga tarkowa sai ga ina haka.
An riga an kama shi kenan.
A saba.
To baba,
Miki Allah ya tuba kaga jaki ko doki wala in yi haka ya cika wala sai kaga gun ya huje.
Saboda tsinin bakin
Ga tsinin baki ga kaifi kamar reza. Isa in aka kama shi daman ana jin ina cikin tarko kowa sai a buɗa.
Kowa matsawa yake yi.
Kowa sai ya ɗauko gora sai a buɗa. In ya to ya ganka ya to fu ya ka ji ta ka an doke sai an gaje da shi ya faɗi an mamake shi sannan ake zuwa.
Ya kawo wannan tsinin
Wallahi yanzu ne ya zuba ma da tumbi.
To baba, tsakanin bambancin mikiya namiji da mikiya mace, menene bambanci tsakanin su?
Bambanci ai amma mace da yanzu kamar kana da mace ai kai ne gaba da ita.
Gaskiya ne.
Eh, to haka yake bambanci.
Su ma a cikin dabbobi tsakanin namiji da mace ba su da bambanci kenan. Kowanne da aka yi.
Duk iri ɗaya ne sai dai kuma mace da namiji ne.
Shi kenan baba, godiya muke, Allah saka da alheri, Allah ya kare
Allah kai kai ka doshi miki haka kuran ya ce ka ce a ga ce
Wato dai baba, ba a dosan mikiya.
Hannun ka na yawo ba saboda kaifin baki da dini da kaifi.
Wato dai baba, ita mikiya aka tashi naɗa mata tarko ba a dosa ta, dole sai an yi mata kyakkyawan shiri kenan.
A'a, dole ne ai.
Ba na wasa ba.
Amma ga ma amma ga abu ga wani ma gwarki za a gani ya fama na.
To ya kaji pak an doke ta, ya kauce in ta nan wannan make ta. Sai an ga tayil a kan sashi to ta an mamake ta.
An make ta.
Eh, ya zo a zo ana haka ya danne ga ka ya.
To godiya muke baba. Akan takaitaccen tarihin mikiya da yadda take shigowa cikin gari da yadda mafarauta suke samun tarko suke kama ta. Ku ci gaba da sauraron mu domin kawo muku daɗaɗɗen shiri daga tashar Hausa TV, DZ Hausa TV. Mun gode.
Gaba ɗaya an hana jama'a fita. To ba dole yara almajirai su shiga daba da sace-sace ba.
Sani ne baya jin daɗi. Shine na zo na ce da Allah a kuɗin da yake ajiyewa a bashi a masa magani.
Ni mai kuɗi ce zaka ɗauko kafa ka zo ka ce wai ka zo in baka kuɗi a kai shi a je a nema masa magani?
Ta ya za a yayu duk islamiyoyin da ke garin nan ka ce za ka kai min shi makaranta allo? Ni gaskiya ba zan yadda da wannan ba.
Ni ma mahaifina ya kai ni bara, kuma ni a ce ba zan kai ɗana ni ma bara ba.
Ai wasu na tausayin almajirai da kasan ƴaƴansu.
Eh wallahi.
Wasu kuma in zai ga almajiri yadda kasan an watsa musu wuta.
Kai da Allah, me haka? Ya sun sai fasa ba ku watsar da abincin a ƙasa.
Na je gurin wata yarinya, wallahi ina mugun santa, mata wulaƙanta ni.
Zan ma mai bita daidai, zan ma mai manta uwa. Da inda take sai ta zo ta neme ka.
Ai da so samu ne, eh, buhun masaran a sayar a kawo kuɗin. Har manyan na ga musu kawo uku ukun nan.
Dama uku ukun jiya ne.
To in ko haka ne sai a haɗa miki da uku ukun gudan Aisha.
Kin san wani abu ba kuwa? Ai nake gaya miki ne, duk lokacin da ake wannan azumin, in dai ba wai zuwa ne na ga wannan kyakkyawar fuskar taki ba, ni gaba ɗaya azumin ma sai in ji gaba ɗaya wahala yake bani.
Wallahi gaya ma, ka san ni ma ina ji da kai kuma ina yi son ka sosai wallahi.
Kin zama madara, kin daskare a cikin zuciyata, nake gaya miki.
Eh, yawa, baby baby. Ku dan dara min nan tsaya.
Kai kuma asuwa.
To shi kuma wannan din wane ne?
Wannan? So kake ka san shi waye?
Yes.
To wannan shine jarumin nan wanda ya sace min zuciya. Wannan shine jajirtacce wanda baya guduwa da azumi. Masu kawo madara, Milo da su Bournvita da azumi har da su shinkafa. Ya ishe ka ko kuma in kara maka?
Kwaɗayatu kwaɗayatu. Eh, to bari in fiye ci. Eh.
A kan ma ka fece. Kan ma ka fece kawai shikenan, sai bayan sallah wai sai ku fara dawowa da azumi, kawai sai ku tafi a dinga kiran ku kuna danna mutane busy, wai bayan sallah wai sai su dawo wai su ce wani baby baby.
Wai yanzu kina ganin idan shekara mai zuwa ta zagayo ban kawo wannan madara?
Na san abin da zaka faɗa, dakata. Kai ɗin ma shekara mai zuwa idan baka kawo ba, wallahi koran.
Da haƙuri ake cika buri har zuci ta yi babban dace a duniya banda kamar ki, kin zamo cikon burina.
Da haƙuri ake cika buri har zuci ta yi babban dace a duniya banda kamar ka, ka zama cikon burina. A bar so ya sana zauce, raina da zuciya kasa ce, mallakar ka zuciya ta kudarce, samun farin ciki ƙauna ce, na ɗanɗana suna dace daga gunka sahibin ruhina.
Na tabbata ko babu kamar ki, komai na rayuwa na baki. Ta so mu je Saudi in kai ki, ki sujada gurin sarkinki, ki addu'a na yau aurenki, daga ranar na cika burina.
Hasken da ke garin mai karewa, na samu tallafi da kulawa. Da kai kaɗai nake so da rayuwa, in babu kai zan zama gawa. Ka je gidanmu ka yi min garkuwa, mi aure cikar burina.
Mutan gari suna gana ki, ni ne kaɗai abin ƙaunar ki.
Yar zuci ta yi babban dace a duniya banda kamar ki, kin zamo cikon burina.
Da haƙuri ake cika buri har zuci ta yi babban dace. A duniya banda kamar ka, ka zamo cikon burina.
Kin zamo cikon burina.
Wannan aikin naki kin ga za a sai kare.
To.
Za a sai kura.
To.
Ina biri mai jin baya.
Ta yaya zan ji kunyar abin da Allah subhanahu wataala ya halatta shi?
Idan kana so mu zauna lafiya ni da kai, dan arzikin nan da maza ke yi, ka je ka nema.
Tun safe malam suke ganawa da manyan aljanun Afirka.
Wa'annan ku kuke jawo masu cosmetic asara.
A wannan gidan zaki fara cinye bona.
Jahannama tana da ragama guda 70,000 a cikinta.
Ni wallahi yunwa nake ji.
Da Allah ɗauko cokali ki ringa tsakura ta ki ci. Sai dai Allah ya jarabce ni da bala'i da masifa na talauci.
Dukkan na lallaba yaran nan malam ya barci.
Kawu, duk inda ka ji yanzu a cikin matsala ake.
Ba fa lalle ba ne ta sake ba mu bashin nan.
Zance fa ake na abin da za a samu a sa a baki, amma kina zancen hoda.
To ai shinkafa ita kuke take wahalar da ku.
Kwanan masara, kwanan masaran me?
Malam Tanko, idan na taimaka maka ni kuma cutuwa zan. To uwata ce ke zan miki wata ta'aziyya.
Al'umma suna buƙatar taimako, taimako kuma ba na wasa ba.
Shinkafar da hajji ne ake mata a wannan zamanin.
Ga kyau inda na gama zan siya miki kayan kwalliya.
Ka ga alamun wasa a fuskata ne?
Har sai na zauna ka girma tukunna zaka siya min kayan kwalliya ina haka?
Gidan malam mai ɓauna nake tambaya.
Da miliyan 5 ɗin nan za ka samu wacce ta fita.
Ka ba mu ita nawa.
Yana shiru. Me za ka ce min? Duk abin da zai fito daga bakinka yanzu ƙarya ne.
Za a kawo ci ɗin ne?
Kuɗin a daidaita ma in ba ni da shi sai ki ce in taho za ki biya.
Haba malam, ya ka ce ba ɗan gari ba. Wallahi ka taro masifa.
Idan kina son ma wanda duk ira kujerar ya mutu, ki fi gaya mu.
Babu komai, akwai Allah. Allah shi ya san yadda zai yi da mu.
La hawla wala quwwata illa billah.